إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ga watan Zulqa'ada ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Yau 6 sai daidai da ranakun aikin hajji guda shida. Ok, ranakun aikin hajji guda shida ne. Kama daga ranar 8 ga wata, yawmut tarwiya, kaga ɗaya. Ranar 9 ga wata, yawmu Arafa. Ranar 10 ga wata, yawmun nahari. Ranar 11, yawmul qarri. Yana daga cikin sunan abubuwan da ba a sani ba da yawa. Ranar 11. Inda zaka ta interview, ce ranar 11, ina. Amma sunanta yawmul qar, a'zamul ayyami inda Allah yawmun nahri thumma yawmul qar. Yawmun nahar 10, yawmul qarri 11. Me yasa ake ce mata yawmul qar? Domin duk alhazai gaba ɗaya sun tattaru a nan garin Mina. To sai ranan 11, kaga ita ce ta biyar kenan. 11, haka ne? Ko na huɗu? 8, 9, 10, 11, yawa na huɗu kenan. To sai ranar 12 ga wata, yawmun nafaril awwal. In ka so ka gama jifa ranar 12, za ka iya barin garin Mina ka je ka yi tsawaful ifada, khalas. Sai ranar ƙarshe, ranar 13, yawmun nafar athani. Shine ranar 13 kenan, khalas. To a cikin darussan aikin hajji, min madrasatil Hajj, kuma a aikin hajjin mun ɗauko durusun aqdiyya mustafadatun min alhajj, wanda wannan duka ba wani guri zaka je mai nisa nisa ba. Ga malamin mu yayi littafi min madrasatil Hajj, shine professor kenan, Professor Abdurrazzaq. Amma kaga professor ne, amma kawai sunan shi Gaya ya sa kawai. Gaya. Wanda zai wahala a Najeriya mutum ya kai irin wannan matsayin ya sa sunan shi Gaya. Yanzu yana da kujera a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka ji wai ta'alif Abdurrazzaq ibn Abdul Muhsin al-Badr, shikenan. Okay, akwai tawazu kenan. Yanzu a Najeriya ka kira mutum haka sunan shi Gaya, ko shi ya rubuta littafi Gaya haka, yana dan wahala. To daga nan kawai muka kwaso darussan gaba ɗaya, durusun aqdiyya mustafadatun min al-hajj. Daga cikin manya-manyan darussan da muka samu akwai me? Nafi shariki anillah.
Daga cikin manya-manyan darussan da muka samu akwai al-ikhlasu lillah. To, darasin da za mu yi yau da malam ya kawo mana nan, daga cikin manya-manyan durus aqdiyya, ya ce wujubu luzumi sunna wal akhdhi bi hadiyir rasuli sallallahu alaihi wasallam. A aikin hajji yana daga cikin abin da za mu koya wujubu luzumi sunna, wajabcin lizimtan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal akhdhu bi hadiyir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kuma kai kwaikwayo ne ba da shehi na ba, ba da shehinka ba, ba da shehunku ba, da wa? Shehin shehinnai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani shehi yana ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai ƙoƙarin kai kwaikwayo da shi. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum. Da wannan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yayi littafi da irin da wannan taken, khudhu anni manasikakum, ku ɗauki aikin hajjin ku daga gurina. To lalle aikin hajji yana buƙatan bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya gaya mana a Qur'ani, ba aya ɗaya ba, ba aya biyu ba. Wannan kuma bai taƙaita a hajji ba, umuman shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine manhajin Ahlus sunna daidai gwargwado ne, ce abu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ji haushi in na ce abu sunnar Manzon Allah, kaga kamar na ce abi babana ne. A'a, abu sunnar Manzon Allah shike. Ni ma baban nawa ya bi sunnar Manzon Allah shike, kai ma babanka ya bi sunna, kowa ya bi sunna, kaga shike. Tunda ban ce abi sunnar gidanmu ba, a'a, bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu samu wasu ayoyi da suke mana maganan bin sunna, ayoyi guda 10, sai mu dawo cikin aikin hajji. Aya ta farko, ayatul imtihan: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In kun ce kuna son Allah, kuma kowa zai ce ma yana son Allah, kowa zai ce yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga manzon Allah yana da jama'a kala kala. Akwai masu tafawa, a tafawa manzon Allah, okay, sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi iya san shi kenan da manzon Allah, a tafa manzon Allah, ai birgima dan manzon Allah, okay. Kaga manzon Allah mai jama'a sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma zai ce a ba tafawa ba, ba birgima ba. Wani ya ce a to ai bege ga manzon Allah, ai waƙe ga manzon Allah. A'a, to kaga duka wannan sallallahu alaihi wasallam ba shine haƙiƙani ba. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu, sai Allah ya ƙaunace ku, wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kaga alittiba. Na biyu, wama atakumur rasulu khalas fakhuduhu. Da harshe akwai sauƙi, amma a aikace fa shine fa sai wanda Allah ya datar. Ɗazu muna makabarta, wata baiwar Allah ta rasu, ta ce wai ni zan mata sallah. Ce okay. To kaga baya ajanda na in je yin sallan ko a kira, ban sani ba. Amma ana ƙara sallan juma'a wai ni ne aka ce in yi. Okay, to ai kaga ta samu ne kenan ko? Wannan ladan da Allah zai bani jingime mai, ai alhamdulillah, duk wani aiki ma ya kamata in wurgar da shi. To an je makabarta, wani dan agaje ce to da Allah ya kamata bayan an gama addu'a ke amma mutane nasiha dangane da masu shigowa da takalman su suna tattaka kaburuka. To an yi amma kaman ba su ji ba. Kaman ba su ji ba. Kaga kenan san manzon Allah yana cikin biyayya ne sallallahu alaihi wasallam. Kaman ba su ji ba. Kowa ya shiga da takalman shi sai ɗan tsiraru, ɗan mutum biyar shida ce, okay, wannan su suka fahimci sunnar. To kaga dai ba wai taron gayya ba, a bin sunnan a aikace. Zaka shiga makabarta ba larura kafar ka, cire takalminka mana. Ya sahibas sabtiyatayn alqi sabtiyatayk, ce cire ka wurgar. Sahabin manzo Allah fa, cire ka wurgar. To kaga daga nan ake gwada waye masoyin manzon Allah na gaskiya. Cire ka wurgar. Kai yanzu ba an ce ka cire ka wurgar ba fa. Cire kar ka shiga da shi. Kai ka san yadda za ka yi da shi. Zai wahala mu yanzu cire ka wurgar kuma ka cire ka wurgar. Ka sai wani ɗan takalmin ka 3,000, 3,500. Sai manzon Allah ce cire ka wurgar.
Ce haba manzan Allah, kai baka san sabon kuɗi ba fa. Uzu billahi. Wallahi in manzan Allah yana nan, in an ya faɗa haka, wallahi sai wani ya gaya wa manzan Allah fiye da haka. Cire ka wurgar, manzan Allah, kai ka san kai ba harkan kuɗi kake ba. Zaka ji dai ka tobara kala kala. To amma yanzu ko yana nan ko baya nan, annabi sai ce alqi sabtiyatai. To kaga ya kamata ka ji girman oke maganar manzan. Aqallu shay, cire ka makale, cire ka riƙe, cire ka ajiye. Kaga yanzu muna da option mu daban-daban ke. Cire ka ajiye, cire ka riƙe, cire ka makale, khalas. Amma shi fa option nawa aka bashi? Kawai cire ka wurgar. Da waiwaiwa ya ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, fa khala'ana alaihi farama bihima. Kawai sai cire takalman shi sai fatali da su. Okay, kaga ko sunna sak. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu. To jikakken aiki ne a nan, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu. Amma kaga a karanci har mun karanta ku, wa ma nahakum anhu fantahu. Shi ma jikakken aiki ne a nan, abubuwa biyun nan, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ce wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Kaga aikin ya sake jika ke, jikakkun aiki ne kuma ga aiki an jika shi. Wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Allah ya kiyaye mu. Aya ta uku, zaka ji Allah yana yabo ga mu'minai, ya ce wa ma kana li mu'minin mumini ko wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Baya taɓa dacewa ga mumini namiji ko mumina mace, in Allah ya yanke hukunci ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukunci, mutum ya zama yana da zaɓi a cikin al'amari. Yawman ya'sillaha wa rasulahu to faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda yake saba wa Allah ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ko ina fa, har yanzu fa, to faqad dalla dalalan mubina, ya bata bata bayyananniya. Akwai wanda zaka ji Allah ya ce ya bata bata mai nisa, kamar mushriki ke. Wannan kuma ya bata bata bayyananniya, amma shi ya ɗauka yana kan shiriya. Ce okay, ya ɗauka yana kan shiriya cikin haske, ashe cikin duhu yake. To wallahi da yawa cikin mutane suna cin wannan layi. Wa man ya'sillaha wa rasulahu khalas faqad dalla. Amma zaka ga wani time mai rawani, wani time mai ƙatoto, shine sarkin waliyai. Wani time mai rawani shine shugaban kaza, shine shugaban kaza, shine jagoran sunna. Kuma duk in ka duba duk ya shiga cikin wa man ya'sillaha wa rasulahu. Kalla ma ka kawo mai hadisin manzon Allah yadda sallallahu alaihi wasallam, musamman abin da mutum ya saba, ka ce mai manzon Allah ya ce, ce a a kai tsaye ma zai ce ma a. Aya ta uku kenan. Aya ta huɗu, faɗin mu'minai, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Kaga harkan imani kenan. Aya ta biyar, har yanzu Allah ce wal mu'minuna wal mu'minat. Kaga harka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam harkan imani ne ke. Allah ya sa muna daga cikin wanda za su yi harka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko suke harka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata, sai me? Wa yuti'una Allah. Sai aka kawo shi da fi'il mudari, yuti'una, suna wa Allah biyayya, wa rasulahu, suna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Wa ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun Hakim. To yanzu mun samu aya biyar kenan. To maybe muka koma faɗin Allah mai gima ɗaukaka, wa ati'u Allah wa rasulahu, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru Inna Allaha ma'as sabirin. Allah ce kuma Allah biyayya, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Wala tanaza'u, kar ku yi jayayya. Kuna jayayya shikenan, fatafshalu wa tadhhaba rihukum, ƙarfinku gaba ɗaya ya tafi. Allah ce wasbiru. Kaga as-sabru ala ta'atillah, as-sabru an ma'siyatillah. Shi din ne dai muka koma dai, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wasbiru, ce inna Allaha ma'as sabirin. Aya ta shida. To mu shiga ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu, maybe za su ba mu guda huɗu ko har da gyaran biyu ma sai zama 12 ke. Akwai ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu. To na ɗaya, ya ayyuhal ladhina amanu istajibu lillahi, istajibu lillahi, sai ce walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wa'lamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Ya ayyuhal ladhina amanu istajibu lillah, ku amsa kiran Allah, walir rasuli, kuma ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza da'akum lima yuhyikum. A duk lokacin kaga sai aka mai da damirin gurin aqrabu mazkur. Mu duba, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu istajibu lillahi, ɗaya kenan, walir rasuli, ba biyu ba. To sai ce idza da'akum, bai ce idza da'akuma ba. Okay, sai aka mai da damirin zuwa ga aqrabi mazkur, domin kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kama Allah ne, kamar yadda ya ce man yuti'ir rasula khalas faqad ata Allah. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillah walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Kaga wannan shi ma kira ne mai ƙarfi. Ya ayyuhalladhina amanu, na nawa kenan? Na a'a, duka duka dai na bakwai kenan, za mu shiga na bakwai. To ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah. Wannan duk wani dan izala wannan ya san wannan ayan, sai dai matsalan shine aiki. Ayar me kenan? Da'a. To amma in ka zo da'ar ta haƙiƙa ina take? Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Musamman a cikin wayannan ayoyin gaba ɗaya mun fi sanin wannan wa ulil amri minkum. Tun ina firamare nake jin wannan ayan. Ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Kama so da yawa ana mancewa da me? Ati'u Allah wa ati'ur rasula. Sai a je me? Sai a yi jumping wa ulil amri minkum. To ya ayyuhal ladhina amanu, wata daban ta takwas kenan, ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. To kada ku ɓata ayyukanku. Kaga kamar aikin hajji yanzu, kada ka zo ka ƙetare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ɓata aikinka. Ba ma aikin haji ba, ko ma menene ka ƙetare, khalas. Mun sha karanta kissan Abu Burda, wanda ya riga malam masallaci ranar Idi, sai yanka akuyar shi yaushe? Kafin ka pin. Yanzu ka haɗa min spelling ɗin, Kafin. Harufa nawa ne? Biyar ne. Kafin. To amma asalin ana yanka bayan sallah, bayan. To shi ma ka haɗa min bayan ka ji, Bayan, biyar ne. To amma tunda yayi ya saba sunna, a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shatuka fa shatu lahmin. Amma shi da bi kulli ikhlas wallahi yayi shi akan layya ne. Amma tunda ya ƙetare sunna, manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam shatuka shatu lahmin. Har sai dai nemi alfarma a bar shi yayi da wata ƴar ƙaramar akuya. Ce to shikenan kai, amma banda kai ba wanda aka ɗaga ma kafa yayi layya da irin wannan ƙaramar akuya. Amma dai Allah ya karɓa ko? Allah ya karɓi na farkon? Kuma abokin manzon Allah ne fa sallallahu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shatuka kawai shatu lahmin.
Saboda an samu matsalar me? Canjin lokaci. Ana yi bayan shi sai kafin. Da Larabci ana yin ba'da sala, shi sai qabla sala. Okay, a Larabci kuma duka harufan uku 3 ratio 3, 3 ratio 3. Ɗan aji ne ce to ai na kusa, ai kaga ai saura kaɗan da an ɗan bani ko guda biyu a cikin 10 da a baka ko da maki 2 over 10. To Allah maki nawa zai baka? Allah ko sisi. Shatuka shatu lahmin. Kaga ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Ta rashin yi ma Allah biyayya ko rashin yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. To ga Juwairiya ita ma, wanda hadisi yana cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabu Siyam, ya samu matar shi Juwairiya tana azumi ranar yaushe? Ranar yaushe? Ranar Juma'a. Sai tambaye ta, kaji ko? Babu saumi yawmil jumu'a, inji Imam Bukhari. To fa idza asbaha sa'iman, fa idza asbaha sa'iman yawmal jumu'a, sai ka kawai gari kana azumi ranar Juma'a kawai kawai. Imam Bukhari ya ce kawai fa alaihi an yuftira, kawai ka karya azuminka. Saboda me? Saboda me zan karya azumi? Ba biyayya ga Allah nake ba? Sai okay, saboda ka saba sunna. To hadisi na 1984, in karanto da isnadin shi cip cip. Okay, 1984 ba shi nake so, amma dai daga Abdul Hamid ibn Jubair, daga Muhammad ibn Abbad. Hadisin farko a babin ke ce na tambayi Jabir radiyallahu an, wai Jabir, nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an saumi yawmil jumu'a? Tambaya ta Jabir, da Allah manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam azumin ranar Juma'a? Qala na'am. Ce tabbas manzon Allah ya hana azumin Juma'a kawai. To sai sake kawo mana 1985 hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yasumanna ahadukum yawmal jumu'a, kaji ko, illa yawman qablahu aw ba'dahu. Yawman qablahu yaushe kenan? Alhamis. Aw ba'dahu yaushe kenan? Daga wannan hadisin ka duba, ana iya azumin Asabar kenan? Eh, malaka ce ana iya azumin Asabar kenan? Yace ba a yi. Amma mu ji hadisin, la yasumanna ahadukum yawmal jumu'a illa yawman qablahu aw ba'dahu. Eh, idan ana iya azumin Asabar kenan? Me zaka ce kai? Eh, ana yi.
Idan ya zama a jere su guda uku.
Na'am.
In ya zama a jere mutum ya yi ran Alhamis, ya yi Juma'a, ya yi Asabar.
Okay, har guda uku, kaman bai yawa ba. Aha, ba a yi. A illa yawman qablahu aw ya ce ba'dahu. Mana ya same ta kada wani azumi ranar Juma'a illa yawman qablahu, sai dai zaka hada da Alhamis, Juma'a, aw zaka ɗauki ɗaya ne, ba zaka ce kwana uku ba, aw ba'dahu, yau Juma'a zaka yi, gobe Asabar. To kaga kenan zaka yi azumin Juma'a da Asabar, sai a ce kar ka yi? Zaka yi. Da wannan in Arafa misali ta faɗo mana irin ranar Juma'a ɗin nan, to kaga kenan mafita sai in yi azumi yaya? Sai in yi Alhamis da Juma'a. Kaga na fita daga saɓani ke. Kamar duk da cewa fatawa kibarul ulama, hay'ati kibarul ulama, fatawar lajinar da'ima suka ce babu laifi ma in ma ka ce za ka yi azumin ranar Arafa ne kawai, tunda ta dace da me? Juma'a. Wannan ba a cewa ka yi azumin Juma'a, sai a ce ka yi azumin me? Arafa. Suka ce babu laifi. Amma mu a Najeriya kaman mu ba haka ake gaya, wani za su ce kawai bidi'a ne ma kawai bidi'a. To kuma wani malami ne ce bidi'a, Allahu a'lam. Su dai fatawansu cewa an ka duba fatawar lajinar da'ima suka ce babu laifi. Almuhim abin da nake son cimma a nan, ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. To mun zo 1986. Okay, number kenan, mu riƙe shi daidai, 1986.
Ok, kaga 1986 ina primary lokacin ke. 1986 ina primary. To almuhim a nan Sahih Bukhari 1986. Shine hadisin Juwairiya. Yace an Juwairiyata bintil Harith radiyallahu anha anna nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha yawm aljum'a wa hiya sa'ima. Ya shigo gurinta tana azumi ranar Juma'a. Sai ya ce asumti amsi, wai jiya kin yi azumi? Qalat la, tace a a. Jiya yaushe kenan? Alhamis. Turidina an tasumi gadan, kina so ki azumi gobe? Gobe yaushe? Asabar. Kaga ko? Mana dai yana nuna maka in ka hada babu iskali ke. Amma yawanci mu ba ladan muke, mu dai kawai in dai Arafa ne to Arafan kawai. To fa qalat la, qala fa aftiri. Ce to shikenan ki karya azumin ki kawai. To me yasa za ta karya? Yawwa, ta saba sunna. Kuma ita wace ce? Matar manzon Allah, masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ma gurin Allah ba mujamala, kawai aftiri, kawai ki kari azumin ki. To kaga in kai ne za a ce to a ya Rasulullah, yanzu a matsayina baraka roƙa min Allah, Allah ya karɓi wannan azumin ba na rana ɗaya? Eh, wallahi matarka ce haka za ta faɗa. Wallahi ya a roƙa min Allah yau kawai a ɗaga min ƙafa a karɓa mana. To ma ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum. To ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu, shine kamar na nawa kenan? Na tara ko na goma? Na tara. Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya ce wattaqullah inna Allaha sami'un alim. To na goman mu ɗauko fire brigade, kawai wuta ne. Na wutan shi ga ayoyi nan daban-daban. Allah ce tilka hududullah, tilka hududullah, bayan da ya gama kawo ayoyin gado, ce wa man ya'si Allah wa rasulahu yudkhilhu, wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Wa man ya'si Allah wa rasulahu to wa yata'adda hududahu to yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Tunda mun shigo ayoyin wuta wuta, in ka saba wa Allah ko ya saba wa Allah ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin shi wa man yushaqiqir rasula, wanda yake saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Da kuma falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna, an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. To kaga kenan akwai ayoyi da yawa da suka zo akan me? Lalle wajabcin bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu dawo aikin haji tsamo tsamo mu ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikin hajjin shi na bankwana ya ce ku karɓi aikin hajjin ku gaba ɗaya daga gurina. Kaga sai ke wajabta mana me? Bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli saghiratin wa kabira cikin aikin hajji. Umar Ibn al-Khattab dan albarka ya zo zai sumbanci Hajarul Aswad, sai ke cewa na san kai dutse ne, la tadurru wa la tanfa, la tadurru wa la tanfa, baka cutarwa baka amfanarwa, amma walaula anni ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka, da ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantan ka ba, ni ma wallahi ba zan sumbance ka. Okay, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba akan wannan hadisin. Ka duba sosai kai karatun ta nutsu. Da ba dan na ga manzon Allah ya sumbance ka ba. Okay, manzon Allah yayi hujja ne ke. To da ba dan na ga yayi ba, da ba zan sumbance ka ba. Me Umar yake nufi kenan? Kaga da bai yi ba, da shi zai yi kenan ko? Allah ya tsara Umar wallahi. Da bai yi ba, ke wallahi ba zan yi ba. Amma tunda manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallama, Umar yayi. Amma karatun gashi nan dai, wai manzon Allah bai yi ba, Sallallahu alaihi wasallam ce ba hujja ba ne. Kuma an yaɗa shi sosai, yana nan akan Facebook, manzon Allah bai ba, ba hujja ba ne. Minti 2, bai wuce minti 2 ba, sai aka yanke daidai gurin dan dai a rikitar da wanda za su rikici. Amma mu alhamdulillah ala ni'matis sunna. Wallahi yanzu zan wuce Bauchi Road, na ga wayansu suna ta fama, ce okay, alhamdulillah ala ni'matis sunna. Ce wallahi na gode wa Allah kan ni'imar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A masallaci fa in ka ji yadda ma suke faɗa ba, kana bakin titi, wannan menene ake yi ne? Haka ibada take. Ce wallahi alhamdulillah ala ni'mati sunna, na ɗaya ke. Sai na biyu ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalakum bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Kuma ba za ka gane ba sai ka je kiyama. Ce okay, alhamdulillah ala ni'mati sunna. A ce kana kusa kusa da manzan Allah, ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha kuma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi ala ni'mati sunna. To da wannan kaga dukkan al'amuran aikin hajji gaba ɗaya kana yin su akan sunna. Mu ɗauko tun daga ihram, alami ala sunna. Ko a Qur'ani ne Allah ya nuna mana da za mu yi harama fi izarin wa rida'in? La, ala sunna. Mu ɗauki haraman daga miƙati, kaga shi ma ala sunna. Ko a Qur'ani ne Allah ya gaya mana? La. Mi talbiya ala sunna. Ita kanta talbiyan ina take a Qur'ani? Ina labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata? Kawo min ayan a Qur'ani. Babu. Fi sunna. Atani Jibrilu fa amarani an amura ashabi an yarfa'u aswatahum bitalbiya ala sunna. Yanzu mun zo garin Makka, za mu yi tawaf al-qudum in za ka yi kirani ko ifradi. In umara ne kuma, tun daga can muka ce labbaik Allahumma umra, ala sunna. Kuma sunna ne ma ka fara ɗaukar umara daban, sai ka zo ka ɗauki aikin hajji daban. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda bai koro hadayar shi ba, khalas, shi ma da yayi tahalluli. To dawafin za mu yi ala sunna. Yanzu mun shigo masallaci ma ala me? Ala sunna. Zaka gabatar da Allah, daga hannu daga hannun hagu, hannun hagu dafe qidatul maghdubi alaihim, a zaman wanda Allah ya fishi da su ke. A lura sosai, wannan mutum ya zauna jimjim ko ka gida ya fi mutum ya yi mai dafe da hannun hagu. A wata riwaya qidatul ladhina yu'azzabuna, irin zaman wanda ake musu azaba kenan, wal iyadu billah. To kaga kenan yanzu za mu shiga masallaci ala sunna. Yanda zaka shigo nan masallacin, can ma haka ne, ko addu'an daban-daban ne? Duka iri ɗaya ne, ala sunna. Za mu fara ɗawafi ala sunna, sai mu fitar da kafaɗar mu ta dama, shine mai alittiba. Sai mu sumbanci Hajarul Aswad ala sunna. Shine Umar ya ce na san kai dutse ne, baka cutarwa baka amfanarwa, da ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantan ka ba, ba zan sumbanci ka ba. Okay, wannan darasin za mu sake maimaita shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, hujja ne. Ina da hadisan kaman dozin ɗaya da wani abu. Eh, manzon Allah bai yi ba, hujja ne wallahi. Kuma a gurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman Ibnu Umar, za a tambaye shi me yasa a Ka'aba gaba ɗaya baka taɓa komai sai dai rukunai ne kawai? Ce to ai ni ban ga manzon Allah yana taɓa ko ina ba sai su. Ce okay, daga rukunul yamani sai Hajarul Aswad kawai yake taɓa. To me yasa bara a taɓa ar-rukunaini shamiyaini ba? Eh, ar-rukunaini shamiyaini, akwai ar-rukunul iraqi, akwai ar-rukunul shami. To wannan angul da wannan angul baya taɓa komai. Ballanta ce yanzu tiles aka yi Hatim ko Hijir, eh, zaka samu in su da yawa in sun zo gurin sai sun shashafe shi, tiles ne fa. To me yasa Ibnu Umar baya shaci? Ai to ni ban ga manzon Allah yana shafa ba, saboda haka ni ma ba zan shafa ba. Ce okay, kaga bai ga manzon Allah yana yi ba, saboda haka sallallahu alaihi wasallam shi ma ba zai yi ba. Yanzu me Ibnu Umar yake faɗa kenan? Eh, me Ibnu Umar yake faɗa kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, to shi ma ba zai yi ba, hujja ne. To su da yawa an samu wannan athar daga gurin Abdullahi Ibn Umar. To kaga za mu sumbanci Hajarul Aswad ala sunna. In muka dawo za mu shafi Rukunul Yamani, shi ma ala me? Ala sunna. Za mu yi sassarfa saboda waye ce a yi?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ala sunna. Dawafin za mu yi so bakwai. Ko Allah ne ya ce ayi so bakwai a Qur'ani? A ina Allah ya ce ayi dawafi so bakwai? Ya ce dai wal yatawafu bil baitil atiq. Da kuma wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al baiti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit ta'ifina. Sai ce sab'a ashwatin? A'a. Da wa idh ja'alna al baita mathabatan lin nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahhira baiti lit ta'ifina. Kawai lit ta'ifina. Amma adadin dawafin su nawa? Bakwai ala sunna. Daga ina? Daga Hajarul Aswad ala sunna. In muka gama, yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rufe kafaɗar shi. To wannan rufe kafaɗan shi ma ala sunna. Kamar su sarakan himman zaka ga ko ina ma kafaɗa ina a buɗe, tun daga miƙati kai har zuwa Arafa, har jifa ma in yana tare da wannan kayan duka kafaɗar shi a buɗe. Kaga khilafus sunna. Za mu yi raka'a biyu bayan maqamu Ibrahim ala sunna. Idan mu karanta kuma qul Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun ala sunna, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Fatiha da qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu ala sunna. Kuma za mu nemi sutura. Saboda me? Saboda me zan yi sutura a cikin garin Makka? Saboda sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusalli illa ila sutura. Kar ka kuskura kai sallah sai face ga sutura. To kaga ala sunna. Ba zan zo in kittaci kawai guri kawai in ce a ni kawai zan yi sallah ba. A komai za ka yi ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu karanta inna safa wal marwata saboda mai manzon Allah ya karanta. Amma da bai karanta ba wallahi ba za mu karanta. Amma da kusa da Safa ya karanta inna safa, kai ma ka karanta. Da yayi la ilaha illallah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, kai ma sai kai. La ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al ahzaba wahdahu, kai ma sai kai. A yayi addu'a so uku, kai ma sai kai. Gurin da ya dan yi gudu sai ma ka zo he ka dan wuce shi da gudu. Oke, ka je Marwa ma ka sake tsayawa. Aski za ka yi ala sunna. Ya askin sunna yake? Mana shine ka saisaye kanka gaba ɗaya. Yau kar ka yi askin gayu mai tudu da kwari. Zaka ga kan gaye akwai tudu da kwari. Nan yayi tudu, nan kuma yayi kwari. Shine Ibnu Umar ya ce anna Rasul sallallahu alaihi wasallam naha anil qaza'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana qaza. Yanzu masoyin manzon Allah mutum nawa yake saba wannan sunnan ke? Wannan an ce yau ranar 12 ne ga watan Rabiul Awwal, su ne kan gaba wajen san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum nawa zaka samu kan shi kawai kana gani ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba za ka yi kirka su wallahi. To kaga za ka yi askin alas sunna, ka sake ɗaukan harama ranar 8 alas sunna, ka je Mina ka kwana alas sunna, sannan kuma ka yi raka'a bibbiyu ne, shine asalin sunna. To amma an samu ishihadin liman ya ce shi raka'a huɗu zai yi, to kar kai zafin kai. A raka'a huɗu shi liman zai yi, amma dai sunna raka'a nawa? Biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam biyu yayi amina, Abubakar ma radiyallahu anhu biyu, Umar ma biyu. To amma yanzu shi Usman ijtihadin shi ya baye rai huɗu. To yanzu kaga an dan samu matsala ke. Aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar, sannan ga aikin Usman raka'a huɗu, suna su duka bibbiyu. Yanzu wanne za a yi kenan? Kaga mu ne in zafin kai, Sai mu ce ai sahabin manzon Allah ma ya zama dan bid'a. Ko ba ka za mu faɗa dan bid'a? Ai kawai mu zo mu buɗe masallacin mu kamar yadda muke yi yanzu kenan. Ai yanzu namu ma bai kai haka ba ko? Ko jiya ba mun je wani masallaci ba? Ko me ne ma yasa su okay, wai dan ba a jiyarwa. Eh, shi ladan baya cara murya haka. Allahu akbar. Illi mai Allahu akbar, Allahu akbar. Rabbana walakal hamdu. A masallacin ba a yi. To yanzu bayin Allah kawai sai suka dan samu taku ne fa. Eh, ga asalin masallaci ya kusan nan masallacin fa. Ya kusan nan, in ba layi biyu za a cire ko layi ɗaya da rabi. Maybe layi ɗaya da rabi ko layi biyu. Eh, layi ɗaya ko layi, domin daga nan dai zai kai kusan To. Eh? Eh, zai kai kusan filan nan ke. Eh? Wancan ba? Ya wuce fa, kamar dai a cire layi biyu kawai. Ga masallaci nan fankace ce, kuma an riga an sa tayi, shi ma kamar ya fi wannan kenan ma koya ne? Har da durowa ma, sabon masallaci. Da ma haka mutanen nan suka yi ƙaura, kamar yadda suka yi ƙaura daga nan. Ce, a to wannan ya haka kuma. A rana ɗaya kawai aka ɗaga masa wani ɗan ƙaramin masallaci ba. Ce, okay, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga inda a lokacin ne Usman ya raka'a huɗu, su kuma suna da hadisin manzon Allah ya raka'a biyu. Wallahi Usman sai an yi fatali da shi. Fatali, ka san fatali? Wallahi okiliya za a yi da shi. Yanzu limami nawa aka yi waje da shi daga masallaci? Suna da yawa. To amma kaga Abdullahi ibn Mas'ud sai ya amfani da hankali. Ce okay, al-khilafu sharrun. Yanzu koda kana da sunnarka gamgam, to bai kamata ana ta me, ana ta jani in jaka ba. Maybe mun je makabarta, ce to jama'a, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana ƙara biso, istaghfiru li akhikum wa salu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Shikenan abin da na faɗa ke. Ce za a yi ce Allahumma ighfir laha, Allahumma thabbitha. Eh, wani daga can kamar ce Fatiha kafa 11 ɗai. Okay, to ni Fatihan zan yi? A Allahumma ighfir laha, Allahumma thabbitha. Qul huwallahu kafa 11 ɗai, kowace da bismillah. Okay, ta faɗa dai, ni ina ta me Allahumma ighfir laha, Allahumma thabbitha. Eh, inna a'tayna kafa 11 ɗai. Ce okay. To kai baran tsaya ina mayar mai da raddi ko a shi ya ci gaba da nashi, ni ma in ci gaba da nawa, khalas. Ba wani zafin kai a gurin. Ko akwai zafin kai? Tunda dai na riga na isar ka, wanda yaga zai bi sunnar Manzon Allah ya bi, wanda kuma yaga zai ta karanta Fatiha kafa 11 ɗai, inna a'tayna kafa kaza, shikenan. Kaga shi ya gamsu da wannan, lakum dinukum, khalas, babu iskali. Amma ka tsaya ce wallahi ba haka ake yi ba, wallahi haka ake yi, to kaga sai ku fara faɗa kuma akan abin da bai kai ya kawo ba. To kaga ya kamata musamman mabiyan sunna su dinga bin sunnar da hikima, musamman in zai kawo rikici. Kaga ya ce al-khilafu sharrun, kuma a ƙarshe ce to falaita hadhi min arba'i raka'at, kai to na raka'o'i nan guda huɗu da Nabi Usman, Allah ya karɓi mai raka'atani mutaqabbalatani, Allah ya karɓa min raka'a biyu, sauran guda biyun fa Allah ya fatali da su. Kuma a lokacin Allah ba zai ce a to tun ka saba sunna saboda haka ba za a karɓi sallan ba, Allah zai karɓa. Yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum wa in akhta'u falakum wa alaihim. To kaga amina sunna shine raka'a nawa? Raka'a biyu, alhamdulillah. Azhar raka'a biyu, al'asar raka'a biyu, magriba daman cikakkiya ke, sannan isha raka'a nawa? Biyu. Sunna shine a kwana a nan Mina. Amma yanzu maybe alhazai ana kwashe su tun ranar 8, sai a kai su ina? Arafa, tun bayan sallar isha. To kaga wannan ba ita ce sunnar ba. Kuma za su ce su ma'aikatan can da suke basa-basai da kuma jigila, za ce saboda akwai cinkoso ne. A'a, ba wani cinkoso, a bari sai rana ta yi. Mun yi sallar asuba a ina? Amina. Da wannan wani bawan Allah yake ba da shawara jiya kenan. Muna karatu a nan ƙofar gidan Malam Alhassan Sa'id. Ya ce su a can Mubi, suna shirya ma alhazai bita ƙarƙashin ƙungiya kenan. Ce kuna ji ko? Kuma ga shugaban masallaci yana gure, ce to Alhaji kana ji ko? Ana shirya wa alhazai bita. Kuma a gurin ne za a karantar da su madarar sunna. Asalin sunna, ya manzon Allah ya aiki. Domin wannan abin da nake faɗa, in a can ne misali a hukuman alhazai, wallahi akwai abin da ba zan iya faɗa ba. Kaji na ce ma wallahi. In wani daga can ya maka, eh, kai, kai, kai. Dole kai shiru wallahi. To amma a wani guri ne daban fa, asalin sunnar za a karantar. Akwai abubuwan da ba sa so a shiga. Dole kai shiru kuma. In ba ka ba kuma za a ce to shikenan banda kai a cikin wannan tafiyan aikin haji. Khalas. To yanzu ya za a yi kenan? Ce to ya kamata a ware ma alhazai bita.
Ce to shikenan, in ku ba za ku yi ba, maybe ofishin Irshad daga nan Albayan sai a ba su shawara a dinga shirya ma alhazai bita, kuma ga mu da ɗaliban ilimi da malamai, kowa a raba mai fefa, khalas. Kuma insha Allah za su fa'idantu asalin sunna. Kuma wallahi suka je sai sun ma addu'a, ce Allah saka malam da alkhairi, irin abin da aka gaya mana wallahi a Makkan ma haka ake gaya mana, Larabawan ma haka suke gaya mana, ba bambanci. Ce okay. To don wannan kenan za a kwana a ina? A Mina ala sunna, a fita Arafa ala sunna, a yi sallan azahar da la'asar jam'an wa qasran kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala sunna, a ta addu'a sai rana ta faɗi ala sunna, a dawo Muzdalifa a yi sallan maghrib da isha, duka dai sunna, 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 ko ina sunna, in ma ƙarami ne ko babba sunna kai, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kenan za a yi. Ka inda ka san gurin da manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya dan yi dahara, Ibnu Umar shi in ya zo gurin sai ya dan kewaya shi ma, ce ya ka kewaya na ce wallahi na ga manzon Allah ne da zai wuce ya dan kewaya nan, ni ma nake son kewaya. Sunna. To har a zo a yi jifa, mun kwana a Muzdalifa, mu tsaya mu yi addu'a, ta ba wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A mu je mu yi jifa ala sunna, mu yanka ala sunna, a da irin abin da zaka faɗa, duk da cewa yanzu wakilci yafi yawa wajen yanka. A zo a yi aski ala sunna, a je a yi tawaful wada, a tawaful ifada ala sunna, kai sa'ayi ala sunna, ka je kai raka'a biyu bayan kai tawaful ifada, ka koma Mina ka kwana ala sunna, saboda manzon Allah ya koma ya kwana sallallahu alaihi wasallam. Kai jifa ranar 11 ba'da zawal ala sunna, jifan jamara ta ɗaya kai addu'a sunna, ta biyu ma sunna, ta uku okay. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya jifa jamara ta uku bai tsaya yayi addu'a ba. Kaga kenan kai in ka zo masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gasken gaske, kuma gurin da manzon Allah bai tsaya ba kai sai ka tsaya. Haka ne ko? A'a. To kaga manzon Allah bai ba kenan hujja ne ke. Wannan karatun fa ya kamata mu maimaita shi. Na yi shi kuma yana nan, ina nan da shi a rubuce. Iyakaci kawai bar a typesetting ɗin shi ne, maybe bim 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 a seta shi, khalas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba hujja ne. Ba surutu ba komai dai, hadisi guri kaza, hadisi guri kaza, number kaza, shike. Kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya addu'a bayan jifan Jamratul Aqaba. To ni yanzu na zo sai in yaya kenan? In na jifan sai in yaya? Alan kai jifan sai ka yaya? Yawwa, bara kai addu'a ba saboda me? Saboda me bara kai? Kai baka san addu'a ne? Yawwa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Ga guraren da ya addu'o'i, to sai mu tsaya mu yi addu'an. Kaman akan dutsen Safa ɗaya, akan dutsen Marwa, a Arafa, a Muzdalifa, in yayi jifan jamara ta farko, jifan jamara ta biyu. Don Ibn al-Qayyim a Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad ya ce aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙunshi addu'o'i gurare shida. To ƙarshen ƙarshe dai mu zo mu yi tawaful wada alama ala sunna. Kaga kenan aikin hajji ya kwaso mana me? Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka dukkan al'amara gaba ɗaya. Dukkan al'amara na ibadu mu tafiyar da su alame ala sunna. Ka duba da yanzu mutum ya mutu, za a mai likafani ala sunna, rufe mai ido ala sunna, yau a sanar da rasuwan shi za a mai sallah ala sunna, an ɗauke shi ma ala sunna, to har shiga makabartan ala sunna, inda muna bi ke. Yanzu an gama tono, tonon ma ya kamata ala sunna. A yi tono mai zurfi, lahad kenan, ala sunna. Sannan kuma za a miƙa mutum sai a ce me? Bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Sunna dole ke. Wannan yana daga cikin manya-manyan darussan da za mu samu daga makarantar aikin hajji, bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai har tsakuwan da za ka yi jifa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Ibnu Abbas ya tsinto mai tsakonkwani. To sai ya daga sai ya ce to da irin wannan za ku yi jifa, wa iyyakum wal ghulu. Okay, to malam ya fitar mana da ɗaya daga cikin fa'idoji, durusun aqdiyya, shine ma na ƙarshe kenan.
At-tahdhiru fil ghuluwi min ad-din yana cikin durusun aqdiyya mustafadatun min al-hajj. Wa iyyakum wal ghulu, na hore ku da shishigi. To kaga kenan duka mu bi sunna daidai wa daida, bi idnillahi ta'ala zaka dace a gobe kiyama ka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya ce almar'u ma'a man ahabba. Sannan ya tsoratar kuma ce faman, kaga man min siyagil umum, kowaye, faman ragiba an sunnati, to ta tashi mai ke, falaysa minni. Faman ragiba an sunnati, kuma sunnar ko guda ɗaya ce fa. Ka duba Ibn Mas'ud da ya raban gado fi bintin wa binti ibnin wa uktin shaqiqa, da aka gaya mai yanda Abu Musa ya ce a laqad dalaltu idhan wa ma ana minal muhtadin, ai na bata ban kasance shiryayye ba, in akhadhtu bi qawlihi, yani bi qawli man? Abi Musa, wa taraktu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har na bar maganar manzon Allah a matsalar nan, ai na bata. To mu kuma sai mu ta ajiye sunnonin manzon Allah kala kala, kwando kwando, buhu buhu, kwantena kwantena, kuma sai ka zo kana ta babatu kai ne Ahlus sunnan gaskiya. Ce okay, a gurin Allah haka ne kuwa? Ce wallahi a gurin Allah ba haka ba ne. To mu dage dai da bin sunna daidai yadda zaka iya, bi idhnillahi ta'ala. Almar'u ma'a man ahabba. Hadarin kuma shine famar ragiba an sunnati, to sai ku karasa. Allah mai gima da kuka datar da mu fi dunyal akhirah. Maybe muka sake ɗaukan wani darasi, za mu koma waja'atil ashru. Za mu yi ƙoƙarin raba littafin akan majalis da muke da shi, domin muka ce a majalisi ɗaya ne za mu ɗauke shi, ba za mu kai gaci ba. Amma muka rarraba shi, waja'atil ashru, kwanaki 10 farkon Zulhijja, don muka raba littafin, insha Allah zaka ga mun ƙare shi, kuma za mu san me za mu yi a cikin farkon goman farko, a goman farko na me? Na Zulhijja. Ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. To kuma gashi nan suna fuskanto mu, yau muna 6, kaga maximum a ce nan da kwana 24 in ya cika kenan, ko 23. Kaga gobe sara kwana ashirin da nawa? Biyu. Jibi ashirin da nawa? Yau kaga saura sati 3 kenan. To kuma da abin da aka ce sati 3 khalas, sati ɗaya, biyu, uku, khalas, an shiga farkon Zulhijja ke. To kaga ba mu fara ba, za mu zama makararru ke. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fil akhirah. Akwai marasa lafiya da dama, Allah mai girma ɗaukaka ya warkar da su. Akwai bayan Allah da suka rasu, kamar ita baiwar Allah ɗalibar ilimi ce, kuma mijinta ya mata kyakkyawan shaida akan riƙo da sunna. Su ɗin gidan da alhamdulillah dai, amma duk abin da yake na sunna zaka ga ta dage. Abin da za a yi ba dai ce ba daidai ba ne, wannan ya saba sunnar Manzon Allah ce okay. Allah mai girma ɗaukaka ya musu rahma. Allah ya datar da mu fi dunyal akhirah. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa mattina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahitana, واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.